Gaba ɗaya sai a bar waɗannan waliyai a koma ga Allah. Komai na hannun Allah, babu wani abu a hannun bayin Allah. Su ko suka ce kada ku bar waliyanku. Kowace kabila ta je ta girmama waliyinta, ta gyara inda suke bauta. In ma babu kuɗi, ga kuɗi ku gyara wurin. Wala tadharunna waddan, musamman wadda, kar ku bar waddu, la Allah shi ainihin wali ne na ƙasa. Bi fatahil wawi wa quri'a bi dammiha. Ainihin wancan kira'a ne a ƙasa. Wala suwa'a, kada ku bar wali suwa'a. Wala ya gusa da ya gusa wa ya uka wa nasara. Duk wa'annan sunayen bayin Allah ne, amma aka mai sai sunayen gumaka. Hiya asma'u asnamihim. Sunaye na gumakansu, wadda ko suwa, ya gusa, ya uka, nasar. Wa asluha, asalin wa'annan sunaye gumaka, asma'u rijalin salihina. Kaga ga maganar da aka faɗi sunayen waliyai ne. Kada ku bar waliyai wannan aliha ɗin waliyai ne, kamar yadda za a zaɓi wani mutum zai bawan Allah ne a tsallakar da shi iyaka wanda shi bai mace a yi ba. Wawa bari mutanen nan guda biyar ne ko? Baina Adam wa Nuh alaihi salatu wassalam, sun yi zamani tsakanin Annabi Adamu da Nuh. Wa kana lahum atba, suna da mabiya asali, ya qataduna bihim, suna koyi da su. Kaga shaɗan yadda yake abu sannu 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 sannu. Falamma matu, da suka mutu wa'annan bayan Allah, zayyana lahum iblis. Tunda ya saba yana surantuwa da suran mutum. Sau nawa Imam yakan zo majalisar Imamu Shafi'i ya sarƙa ya gashi da masifa. Yanzu da shaidan zai zo mana, zai zo har ya fita ba za mu iya gane ba. Tunda zai zo da suran wani mutum ne da muka sani. A ƙarshe ya gama jara'arsa ya fita, sai a dinga ganin wanda za a bibiya ce wane ka ce kaza, ce ni ban ce ba. Ni hakika tsakan da Allah ne ban zo ba ma ba. Ba ya yi haka ba da surar Suraka ya zo wa annabi, ya zo wa Ƙuraishawa, ya ce ana jarun lakum, kada ku damu, a yi faɗan nan kawai. Inda ya ga mala'iku na sauka ya san sosai sun haɗu inda suka haɗu, ya kwashe ina shi ina shi, ya ce ina za ka je za a fara faɗa, ya ce a'a ba ku da hankali, ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Kada wancan alƙawarin da aka min abun nan in je in faɗa da wannan taluki, ƙarshen ta Allah ya soke wancan daman da ya bani, ba ruwana, ni na fita na kasa ala bai. To amma su tafiya ta yi tafiya, tunda akwai kula. Idan akwai wasu tambayoyi da za ka ji ana yi, malam ba su kama da ɗan adam ba. An yi sauwiru, shaiɗan ya zo same su, an yi sauwiru suwarahu, su suranta suran wa'annan. Har yanzu dai ba kada mu yi abin nan, ku dubi yayin da aka tashi yayin hijira, ai yayin da aka yi mitin ya za a yi da annabi. Wani tsoho ya taho zai shiga wajen tare, ka ce kai kuma daga ina dottijo? Yace daga Najadu, na ji labarin wannan aikin alheri da za a yi. Na zo in saurare ku, inda shawara in ba ku. Aka gabatar da ajanda guda uku. In ba dai wannan ɗan talaki a kora shi, wa in ma a kulle shi har sai an manta da shi, wa in ma a kashe shi. Aka dinga muhawara, aka dinga kafsa muhawara, ya gaza a rinjayar da korarsa ko ɗaure shi, ya miƙe ya ce, yara, abin da ya kawo ni ne na so in ji, amma ga shawara. Idan kuka kulle shi yana da mabiya masu ƙarfi, wataran za su fasa inda kuka kulle shi su da shi. Idan kuka kora shi ya tafi, ba ku ganin maganarsa da daɗi, ya tattaro muku ƙauyawa. Malam in ya dawo sai sun fidda kuwa garin nan.
To dottijo, me kake gani? Ce wacce shawara ko kashe shi kawai. Shi ne kaɗai hallo. In dai bai mutu ba, to tsugune ba ta ƙare ba. Faƙalu laita shi'iri, kai can tunanina, al'amura sun canza. Ma hadhihi suwar allati kana ya'buduha aba'ukum? Wannan surori da iyayen suke bautatawa, me dalilin su? Faja'a ya dawo, faja'a shaytanu faqala kana aba'ukum ya'budunaha, iyayen ku na bautata masu ne. Fatarahamuhum ainihin wa tusqihim al-matar faturahimahu, su ta dalilin ne ake jinƙayen su, ake masu ruwan sama. Faya'budunaha fa'abaduha, fabtada'at ibadatul awsani, dan aka fara bautan gumaka min zalikal waqti. Akwai wani labari akai, thabata fil hadisi, ya tabbata a hadisi ma yadullu ala dhalika. Fa fi sahih al-Bukhari hadisi 4920 min hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala sarat al-awsan, wa'annan gumaka guda biyar sun kasance allati kana fi qaumi Nuh fil arab ba'd, daga ba su koma cikin Larabawa. Sai da suka gano bayan ruwan tufana aka samu wa'annan gumakan inda ƙasa ta juya da su, ruwa ya ambaliya da su ta binne su, sai da shaiɗan ya zo sake ƙaƙuro wa'annan gumaka. Ya zo ya nuna wa ainihin bokayensu, je wuri kaza akwai wani albarka. Amma waddu, amma shi waddu fakana likal, gunki ne na kalbawa bidan matal jandal. Wa amma suwa'u fakana li hudayl. Wa amma yaguth fakana li murad. Thumma li bani gudayl bil jawfi inda saba, nan gurin saba. Wa amma ya'uqu fakana li hamdan. Wa amma nasar fakana li himyar li ali dhil qura. Wa'annan gumaka gaba ɗaya asma'u rijalin salihina min qaumi Nuh. Falamma halaku awha shaitan, da suka halaka suka mutu, shaitan sai ya ba da shawarar ila qaumihim aninsibu ila majalisihim, ko kafa taswiran su a wurin zaman su allati kanu yajlisuna ansaban wa sammuha bi asma'ihim. Fa fa'alu, suka aikata, falam ta'bad, ba bautata musu ba, hatta idza halaka ula'ika wa tunsakha al-ilm, aka shafar da ilimi, aw bidat. Wannan dai za ce tarihin a ainihin bautan gumaka waliyai ne, bayan Allah ne su mutanen. Mu koma inda muka taso. Wa qad adallu biha kathiran, adallu kathiran bi hadhihi al-awsan, sun batar da daman ɗumbun jama'a ta dalilin waɗannan gumaka minan nasi, bi an amaruhum bi ibadatihi, suka umurce su da bautata musu. Bautatawa shine yi musu da'a. Wala tazidi zalimina illa dalala. Annabi Nuhu ke faɗi wa Allah, kada ka daɗa wa azzalumai face ɓata. Atafun ala qad dhallu. Da'a alaihim, nan annabi Nuhu ya yi du'a'i a kansu, lamma auha ilaihi, lokacin da Allah ya tabbatar masa annahu lan yu'mina min qaumika, ai ba mai imani daga mutanenka illa man qad amana. Aya 25, mimma khati'atihim, saboda kurakuransu da sun kai kafirci. Wa fi qira'a khatayahum ugriqu, aka dulmiyar da su da ruwa, aka buɗe ruwan ƙasa, aka buɗe ruwan sama, sama da ƙasa ta haɗe. Fa udkhilu nara, na aka kai su wuta, ay uqibu biha, an musu uquba da ita, akibal igraqi, bayan an halaka su tahtal ma'i, a ƙarƙashin ruwa. Allah mai iko. Akwai na farko, na uku, ai fi duniya.
Wa hadha al-qawlu lid-diyar. Wa qala Ibn Sa'ib sayadkhuluna fil akhirati nara. Wa qala al-akharuna hiya narul barzakh. Wannan azaba ce ta barzakh. Wal muradu azabul qabr. انظر هدية الموحدين حاشية مع تفسير الجلالين. Da zai yi shafi ne wannan 571. Na'am, falam yajidu min dunillahi ansara, ba su samu wasu masu taimaka musu ba wanda ba Allah ba, gairallahi yamna'una anhum al'azab, masu hana azaba ta same su. Thumma zakara du'a alaihim, daga nan Allah ya ambato du'a'in da Annabi Nuhu yi a kansu ba da zikiri sababihi, bayan dalilin da yasa aka yi du'a'in min khati'atihim almustamirrati faqala.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Ayata 26. Wa qala Nuhu alaihi salatu wassalamu rabb ya rab la tadhar ainihin min alkafirin ala al-ardi min alkafirin dayyar wala tadhar dayyara, kada ka bar wani gida ko wani mai yawo alal ardi akan ƙasar nan min alkafirin daga masu taurin kan nan. Roƙona a halaka su gaba ɗaya tun dai da ba za su shirya ba, Allah ka ɓatar da su. Da aka ce da yaran ai nazilu dari, wani mai shiga gida ya kwana. Wal ma'ana la tatruk minhum ahadan, kada ka bar wani daga cikinsu. Wannan bayin Allah na yin irin wannan du'a'i kamar yadda shugabansu bayin Allah Annabi Nuhu yi. Wa qad warada a cikin hashiya lamba ta 1 fi du'a ba'd salafi, a du'a'in wani daga cikin magabata alal a'da, sahabi ne daga cikin sabbin manzon Allah, a lokacin da ainihin suka rataye shi za su kashe shi. Walakin zalika ba da an azhara yaqinan, bayan ya tabbatar da anna da'awata wa du'a, kira da du'a'i li hidayatihim ga shiriyarsu gairu mumkin, ba dama du'a'in nan kuma ba za su shirya mutane. Fa fi sahih al-Bukhari hadisi na 3989 fi du'a'i Khubayb radiyallahu anhu, ya ce Allahumma ahsihim adada wa qatulhum badada wa la tabqi minhum ahada. Kaga irin du'a'in Annabi Nuhu, ya Allah ka ƙididdige su, ahsihim adada, ka ƙididdige adadin su gaba ɗaya ka san su, wa qatuluhum badadan, ka kashe su gaba ɗaya guda guda, wala tabqi ahadan minhum, kakka rage wani daga cikin su. To Allah na lokacin an rataye shi za a zo a kashe shi, aka bashi ya nafila, ya ce a bashi nafila raka biyu, hankalinsa kwance ya yi nafila na ya roƙi Allah, ya faɗi a fili suna ji, hatta sai da aka nuna masa yanzu kawai ya ƙaddara saboda ya ɓata Annabi, kawai ya ƙaddara ina ma a ce Muhammadu muka kama muka ɗaure ka inda muka ɗaure shi inda muka ɗaure ka, ice Allah ya kiyaye, ban fatan ƙaya ta soki Annabi Muhammadu na kwance. Son ya kai so, imani ya kai imani, ai kuwa sun ga abin da suka gani. To wannan kenan, mu koma inda muka taso. Ainihin Yana cewa ayata 27, innaka in tazarhum, Allah idan ka ba su, yudillu ibadaka, za su bata bayinka. Shi ai kaga ko fitinanne ne kuka gani a makaranta aka yi ba zai gyaru ba, maimakon wake ɗaya ya ɓata miya a cire shi. Sai ce ba za a iya ba, gaskiya ya fi ƙarfinmu, a yi haƙuri. Asibiti ne, amma likitocinmu sun kasa yi wa wannan magani. Kasan kuwa aka kawo maka marar lafiya a ƙa'ida a asibiti kaga ba za ka yi masa magani ba, sai ka ce masa ainihin a sallame shi a ba da gadon, ba kuɗi kake nema ba. Ya zo tafi gida. To yanzu babu wata shawara da za ka ba ce to akwai magani, za a iya baka magani ka je gida ka ci gaba da ciyar da shi. Ka ci gaba da shayar da shi, la'alla ya warke. Wanda magani za a bashi, wannan ya tafi gida yaronsa ya sha, ko yarinyarsa ta sha, ko matarsa ta sha, ce to je ka sa ido. Ka saki ainihin icen ya bushe. A yanzu in aka haura abin nan karya shi za a yi, a ci gaba da jika shi. Ka ci gaba da zama da shi, uwarsa ta zauna da shi su taya ka sa ido, a ci gaba da hana shi da abubuwa, ka ci gaba da tafiya da shi, ka je masallaci da shi, ka fita da shi, ka dawo da shi, ka samu abu ka ba shi aiki ya ganka, ba wani bokan da zai iya shirya maka da shi. Sai dai ka ci gaba da aiki ba ji ba gani ba dare ba rana. Wa'innan mutane tun da dai saka suke, in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu. Ba su aihuwa illa fajira kafara. Allah ya kiyaye. Yanzu in ka ɗauki yaro ko yarinya ka ɗora ta akan cinyarka, ko sai ga tana nema ta yi tsalle. Me? Uwarta ta koya mata rawa. Ana kaɗa kalangun da bayan yaron. Sannan kuma ana sa shi yana ta tsalle, yana ta tsalle akan cinya. In an tsaya mai sai fara tsallen da kai. Kaga an rusa tarbiyya. Iyaye suna ganin kamar wannan ba komai, ko tana kaɗa kalangun da baki. Kaga sai aka dinga mamaki. Wani ne aka yi masa haihuwa, kar ku manta mun karanta a nan. Yake tambayan malami cewar yanzu Allah ya ba shi ƙaruwa, ya zai yi ƙaruwan nan kar ta lalace? Shikenan sai ice kwana nawa kenan da haihuwan? Ice kwana 7. Ice jirgi ya bakka, yaro ya gama lalacewa. Yana cewa da ina ganin kamar na zaƙe, a he na ga ai lalle yadda na faɗi daidai ne. In ɗa ya kwan 7 ba a fara koya masa tarbiyya ba, ya gama lalacewa. Saboda mu kam yau kenan ko sai gyaran Allah in dai haka ne. To kai yanzu kana kallon matar da ka zaɓo, ko da da sunan wai ta haddace Ƙur'ani, kila ta gama sana'i ko ta gama digiri ma dirasatul islamiyya, ya zan ba ta san wannan ba, tana sa ɗanta ta yi masa rawa akan cinya, ko ƴarta ta yi mata rawa akan cinya. To ai kaga da namiji ne, kaga ta haifi Michael waye. To na san mata ma akwai. Ban riƙe ba. Wannan ganin ma bai kamata a faɗa min ba. Ya isa haka. Ka duba tun farko inda uwa ke koya wa ɗa fitsara, rawa, kaga ina murna in dai ce ƙoshi, kana ɗaukan sa ka sashi kan cinya ya dinga tsalle, ce wai rawa yake so a yi masa. Inna fi dhalika la'ibra. An kashe ɗa tun yana ɗan ƙarami. Inda misalin ina sauraron karatu, ina sauraron kaza, za ka ji zai fara gwalangwalan da sallah, zai fara gwalangwalan da kiran sallah, zai fara gwalangwalan. Za ka yanzu mafi yawanci yaran masallacin nan, wannan wanda muke bala'i da su ɗin su zo su hana mana sakar. To mana za ka iske sun san kiran sallan kowa. In aka canza kiran sallah ya gaji sun canza. Da na lizimci karatun sura guda ɗaya, In na kai ƙarshe sai su ce Allahu akbar, su jira ni, su riga ni. Kamar na ce kai me yasa kuke riga ni? Sai in tuna abun yayi daɗi. Dama an ce alayhi sallahu bi akamil hakimin. Ko ita ce ƙarshe ko? Sai kaga sun riga ni sun ce Allahu akbar. Eh, an yi ruku'u kenan. Aka daɗe ban dago daga ruku'u ba sai su ce sami Allahu liman hamidahu. To kaga daga nan ba abin da ya rage, sun samu sai saiti suke nema. Sai saiti. Sai saiti. Ya kamata suna kusa da iyayensu. Kuma ya kamata a gane abin da haka. Za ka ga in suna zaune wasan su na kiran sallah ne. Allahu akbar, Allahu akbar, kiran Abbas kenan da ya canza. Ko su ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ko haka kawai ya ce Allahu kawai buga goshinsa a ƙasa. Wani da gwalangwalan zai faɗi. Kaga jin haka nan in aka ɗora shi akan daidai aka miƙe zai miƙe. Idan ko aka bar shi haka inda ya lalace ɗin nan to haka zai lalace. Sai dai yanzu abin da muke samu sai a zo kai ta wahala, kai ta wahala. Lokaci minti kaza a ɓata yaran a gida. Ta haka nan innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Man yafjuru, sai wanda zai yi fasadi, wa yakfuru. Qala zalika lima taqaddama min al-iha'i ilayhi. Ya faɗi wannan magana ne saboda abin da ya gabata na wahayi, saƙo da ya samu daga Allah. Gashi can ko qala Allah ta'ala wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Ya Nuhu, lan yu'mina min qaumika, ba fa wanda zai daɗa imani daga mutanenka illa man qad amana. Fala tabta is, kada ka ji zafi, kada ka damu bima kanu yaf'aluna, da abin da suke, ka ƙyale su don suna tai masa izgilanci, suna tai masa wulaƙanci, ce kar ka damu, sa musu ido. Kuma ya zo ƙarshe. Wasna'il fulk, je kai jirgi. Bi a'yunina, da taimakonmu da wahayinmu wa wahayina. Wala tukhatibni fil ladina zalamu. Kada ka sa baki cikin waɗanda suka yi zalunci. Kada ka dawo kana roƙo. Innahum mughraquna, halaka su za a yi. Dan suratu Hudu aya 36 zuwa 37. To wannan kenan. Rabbi gfirli wali walidayya. Annabi Nuhu ce ya Rabbi ka gafarta min da iyayena. Wa kana mu'minaini. Iyayen annabi Nuhu masu imani ne. Wasu abihi Lamaku bi fatahataini Lama. Aw bi fatahatin fasukunin Lamku. Ibnu Mutawaslihu bi dammil mimi aini wa fatahi ta'i Mutawaslihu. Wa sukunu shin wa kasril lami. Ibnu Ukhunun, Ukhunukhu, dan Ukhunukhu kakansa kenan. Wa huwa Idris alaihi salatu wassalam. Wa ummuhu, mahaifiyar Nuhu, Shamkha bi wazani Sakara bintu Anush. Waliman dakala baiti, wannan iyayensa kenan ga tarihinsu, da kuma duk wanda ya shiga cikin addini na, ya shiga gidana, manzili au masjidi wanda muke ibada tare. Mu'minan, da imani, banda wanda ya zo leƙen asiri. Walil mu'minina wal mu'minani, kuma mu'minati, kuma ya Allah kai gafara wa mu'minai maza, kai gafara wa mu'minai mata ila yawmil qiyamati. Kaga nan du'ayin sun tunda sifa ne ya shafi har mutane ranar tashin alkiyama har zuwa ranar da za a daina Allah Allah. Du'a'in Nuhu na yin aiki akan mu'minan wannan tsakanin. Kawai abin da za ka yi ka zama mumini. Ka karanta suratul mu'minuna, ka ga siffofin mumini, ka siffatu da su har ka samu irin wannan albarka tun zamanin annabi Nuhu. Wala tazidu zalimina illa tabara. Ai wannan ma haka ne, hatta azzalumai su ma. Kada ka ƙarawa Azzalumai komai kada ka ba su dama Allah, duk wani azzalumi kakka ba shi dama illa tabara, sai halaka. Hilakan wa uhliku ma'ahum sibyanahum. An halitta su, an halaka su da yaran su tare da su, litashdidi azabi abaihim, saboda tsananin azaban iyayensu wa ummahatihim. Alhamdulillah, bada'at sura bil inzari. Sura ta fara da gargaɗi wa tammat bil hilaki. Labarin ya haɗu. An fara da gargaɗi da ba ji gargaɗin ba, ta ƙare da halaka waɗanda aka yi wa gargaɗin. Inna fi zalika la'ibra liman lam yu'min billahi wa yattabi' rasulahu, bai bi manzonsa ba. Ku al'umman Annabi Muhammadu, kar ku kasance haka. Washtamalat ala al-mulahazati, ta haɗo tsokaci daban-daban fi da'awati, musamman wurin wa'azi, wajen kira, wal irshadi, da ba da tarbiyya, ma'a inadil mud'uwi, tare da taurin kan wanda ake kira, wa takabburihi ضد الداعي المنصف, kishiyan mai da'awa mai adalci. To haka za a tsaya. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا ورب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.